Alaikum warahmatullahi. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake irin wannan style ɗin wuya kai tsaye. Wato wannan shine breast cup ɗin, na riga na fitar da shi, saboda haka na jona gefe da gefen sa. Abin da ya rage min shine kawai zan fitar da wato wuyan rigar, shine abin da ya rage. Sannan bayan an fitar da wuyan, sai a yanke, sai a ɗora lining.
Bayan na ninka shi ninki biyu, kai tsaye zan ɗauki tape ɗina, zan gwada adadin yadda nake so faɗin wuyan da kuma zurfinsa ya kasance. Saboda haka zan saka inci 4 kamar da kuke gani, an buɗe zai kuma zama inci 8. Kun ga wuyan zai ɗan yi faɗi kenan. Saboda haka nan kuma sai in auna kamar inci 2. To daga gurin inci 2 nan, daga nan ne shi kuma zai bada curve ɗin nan da wato ake zai zaka jawo shi ya bada curve. Sannan zurfin wuyan, abin da zan sa, zan saka kamar inci 7 zurfin wuyan kenan, ko 6.5, ya danganta da yanda ake so zurfin wuyan ya kasance. Saboda haka sai ka shape ɗinsa haka, sai ka dawo shi zuwa nan kamar yadda kuke gani. Sai ka dawo, wato bayan ka yi shape ɗinsa haka, sai ka dawo daga ƙasa, sai ka jawo shi kamar yadda za ku gani, misali kamar haka kenan. Sai ka jawo shi nan, sannan sai ka sa almakashi, sai ka wato fitar da shi.
To gashi kamar da kuke gani, gashi na fitar da wuyan. Saboda haka abin da zan yi, shi wannan guda ɗayan zan lanƙwasa shi haka, sai na cire wato na ƙasa, sai na kuma wato gyara shape ɗinsa kamar yadda kuke gani. Zan cire shi har zuwa ƙarshe, sannan sai na buɗe wuyan, sai na gyaggyara shape ɗinsa inda yake da gyara, buƙatar gyara, sai a wato gyara shi kamar yadda kuke gani. Ga yanayin yadda wato wuyan ya kasance. Saboda haka sai ka sa almakashi, sai ka ɗan gyaggyara inda wato za ka yi gyara a jikinsa, sannan kuma sai ka zo ka ɗora masa lining, sai ka take shi, sai ka ɗinke, ka juya. Saboda haka ga shi kamar yadda kuke gani, mun cire wuyan mu. Saboda haka abin da za mu yanzu shine za mu nemo wato lining ɗin da za mu sa. To ga shi bayan wato mun fitar da wuya, ko in ce mun yanke wuya, sai ka dawo sai ka juya shi bai-bai, sai ka wato saka lining a ƙarƙashi kamar yadda kuke gani, sai ka ɗinka shi. Idan ka ɗinka shi har zuwa ƙarshe, sai ka yanke, sai ka wato juyo shi ya zama lining ɗin ya shigo ciki kenan, sai ka juya wuyanka kai tsaye, shi kenan ka gama da shi. Gashi kamar yadda kuke gani na ɗinke shi. Saboda haka zan zo zan cire, wato zan fasa wuyan kenan kamar yadda kuke gani. Zan yanke wato lining ɗin, sannan sai na zo na yayyanka shi kaɗan kaɗan bakinsa. Amma a lura cewa yayyanka wannan da ake yi, kada a taɓa zare, saboda ba a so a taɓa ɗinki. Kamar haka kenan, ba a so a taɓa gurin ɗinki. Kaɗan kaɗan za ka ɗan yayyanka shi kai tsaye, sai ka dawo sai ka wato juya shi. Idan ka juya shi, shikenan ka kammala. Sai kuma bayan riga za ka zo ka jona, sai ka ɗinke, sai ka wato saka flare ɗinka. Ya danganta da menene, ko doguwa ce ko ƙaramar riga ce, ya danganta. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, sai ka juya lining ɗin, sai ka zo sai ka goge shi. Dama so samu ya kasance kana amfani da iron. Idan ka wato ɗinka ka juya, sai ka sa iron ɗinka, sai ka goge shi, zai yi kyau, zai kwanta, zai neat sosai ƙwarai da gaske. Gashi dai kamar yadda kuke gani, nawa ban ma goga shi ba, to amma idan na goge shi tabbas zai yi kyau sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan shine yanayin style ɗin wuyan da wato muka ba gabatar. To gashi kamar yadda kuke gani mun kammala wuyan mu. Saboda haka ga yanayin yadda wato wuyan ya kasance. Kamar yadda muka gaya muku cewa za ka goge shi sosai ƙwarai da gaske. To muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani bidiyon.